Ƙasar Najeriya, shin kun taɓa mamakin dalilin da yasa aka sanya mata wannan suna, ma'anar sunan nata da kuma wanda ya sanya mata suna? Kafin nan dai, ga waɗanda za su kalli wannan bidiyon har ƙarshe, da akwai kyautar barka da sallah na katin MTN guda biyar waɗanda zan ke rubuta muku yayin da kuke cikin kallon wannan bidiyon. Idan ka samu, sai ka sanar da ni a comment section. Kafin ƙasar Najeriya ta zama cikakkiyar ƙasa mai 'yanci, a da ana kiran yankinta ne da the Niger Area ko kuma Royal Niger Company Territories a lokacin mulkin mallakan Turawan Burtaniya. Saboda a wancan lokacin ƙasar, musamman a yankunan jihar Niger Delta, ta kasance kamar wata 'yar sansanin kasuwancin ɗanyen mai ce da kuma cinikayyar bayi a gare su, inda sunan ya janyo hankalin wata shahararriyar 'yar jarida mai suna Mrs. Flora Shaw, wacce ta kasance mata ga Frederick Lord Lugard, wani jagoran Turawan mulkin mallakan. A cewar Mrs. Flora Shaw, taken Royal Niger Company Territories ya matuƙar yi tsawo sosai da ya zama sunan ƙasa ƙwaya ɗaya, inda a cikin wata jarida ta wallafar a ranar 8 ga watan Janairun shekara ta 1897, ta yi amfani da sunan shahararren kogin Niger da kuma wani ɗan ƙari na jimlar iya wacce mafi akasarin ƙasashe suka yi amfani da ita wajen samar da sunayen sassanin su. A haka ne dai Mrs. Flora ta samar da sunan ƙasar ta Najeriya, wanda daga bisani a shekara ta 1914 jagororin Turawan mulkin mallakar suka sanya ma ƙasar wannan suna a hukumance.